ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شدة وتن جمادى الأولى shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na 13, Kitabul Gasab kenan. Za mu tashi babi na huɗu a ciki, shine babu ihya'il mawati. Babu ihya'il mawati, daga jin kaji an ce mawati, shine babin raya mataccen ƙasa, mataccen waje, kango matacce ko gona matacciyar gona, ba mai ita, an gane ko, ba mai ita gaba ɗaya, saura ake ce mata, wajen da ba na kowa ba ne. To idan ka je ka raya shi, inda wajen nan ba zai iya, babu rijiya a wajen, an gane da kyau ko, babu shinge da aka yi a wajen, babu bishiyoyi da aka shuka a wajen, kai sai ka je ka kera rijiya a wajen, ka gyara, ka sa taki, ka kewaye, kai komai, to ya zama naka, inda ba na kowa ba ne, shine ka'ida. Kai kuma ka je ka raya wajen, ya zama naka, shine ihya ilmawati. Ana ganewa? Malam yake cewa daga almawati lughatan diddul hayati ne, ai kishiyar rayuwa ne, dan mutuwa ake nufi. Almawati kishiya ce ta rayuwa. Wahiya, abin da ake nufi da almawati a nan, al'ardu darisatu, ƙasa da take rushashiya, laysa laha malikun, ba wanda ya mallake ta, kango ne ko fili ne ko gona ce, wala biha ma'un, babu ruwa a wajen, wala imara, ba wani wanda ya raya wajen, babu rayuwa gaba ɗaya a wajen, wala yantafi'u biha, ba wanda yake amfanuwa da ita, kuma ba za ma ta amfanar ba, sai illa me, illa an yujra ilaiha ma'un, ba zai taɓa yiwa sai an je an haƙa rijiya a wajen, sannan za a iya amfanar wajen. Amma in dai ba a haƙa rijiya a wajen ba, ba yadda za a iya shuka a wajen ko a rayu a wajen ba, ba zai yiwu ba. Aw yustanbada fiha aynun, ko kuma an je an haƙa dai idaniyar ruwa, lallai sai an haƙa idaniyar ruwa sannan wajen zai rayu. To kai sai ka je ka haƙa idaniyar ruwan, sai ka je kai rijiyar, kaga waje zai rayu kenan, ruwa ya fara bulbulowa zai rayu, ya zama naka wajen. Wa shar'an, a shar'ance, abin da wancan alogance kenan, an gane. Wa shar'an, a shar'ance, al-ardul kharabu, wato kango, ƙasa, gona wadda take kango, allati lam yajri alaiha milkun li ahadin, wanda ba wanda ya taɓa mallakarta, ba wani wanda zai iya cewa da can tale-tale ai mallakar wane ce, wannan shi ake cewa almawatu. To shi za mu yanzu. Wa fihi salasatu dawabida, a cikin sa akwai sharadai, akwai ƙa'idodi guda uku. Ad-dabid al-awwalu, ƙa'ida ta farko, man ahaya ardan maitatan, wanda ya raya ƙasa maitatan matacciya, ta mallakaha, ya mallake ta, ta zama tasa. Walau bi gairi izinin imami, ko ba izinin shugaba, ba ce lalle ka je ka nemi izinin shugaba ba, ya baka izini je ka karaya ta. Ina ba ta an gane, waje ne an san ba na kowa ba ne. Dama dama yanzu da hukuma ta kan ce ko ina nata ne, shi yasa kawai sai an je an nemi izinin nata. Da yanzu duk inda ka je ka raya shi, an gane, sai ka je ka nemi izinin a baka. Amma a ka'ida mu a da can duk ko ina da ka sani na Allah ne. Na fata an gane, tunda na Allah ne ba na hukuma ba ne. To idan ka je ka samu inda ba wanda ya mallaka, ka je ka samu jeji malam, ka raya shi, shine ka je ka haƙa rijiya, ka kuma je ka sa aka yi ma shinge a wajen, aka zagaye shi, ba na kowa ba ne, jejin Allah ne, wala ya zama naka, ba sai ka je ka nemi izinin shugaba ba. Yanzu ne za mu iya cewa duk jejin da ka je sai gwamnati ta leƙa ta ce sai ka zo ka nemi izini, sai ka bata wani abu, sai ta maka ma me, an gane, ka da ko sai ta maka ma. To shine ma'ana. Amma ka'idar shari'a, walau bi ghairi izinin. Me dalili? Lima rawa Sa'id bin Zaid, hadisin Sa'id bin Zaid ne, anin nabiyin, daga annabi ya rawaito. Annabi ya ce man ahaya ardan maitatan, kaji ba, wanda dai ya raya wata gona matacciya, Wani fili matacce, ai an ga ma nan mataccen, to fahiya lahu, ta zama tasa. Kaga nan bai ce lalle ainihin bi izinin Imamu ba. Fahiya lahu, wannan gona, wannan fili ya zama nasa. Shine ma'ana walau bi ghairi iznil imami, ko da ba izinin liman. Fala yabtaqir al ihya'u, malamai suka ce ba a buƙatar raya guri, an gane, li iznil imami, izinin shugaba, li hadisi Sa'id bin Zaid, saboda hadisin Sa'id dan Zaid al mutaqaddim wanda muka karanta yanzu, man ahaya ardan maitatan fahiya lahu, ta zama tasa. Doka ta biyu, ad-dabit ath-thani ya hasulu al-ihya'u, ya ce rayawa yana tabbata, raya guri, raya fuloti, raya ƙasa, raya gona yana tabbata ne fi kulli makanin, a kowane guri, an gane, bi urfihi, da al'ada. Ana kallon al'ada kawai, da al'ada wajen nan a al'adance menene idan kai za a ce wajen nan ya zama naka. Kamar yanzu za mu yi ba misali ƙwaya ɗaya mu a nan garin, kamar kududdufai. Kaga yanzu kududdufai mu akan ce ya zama naka in ka rinka cikewa, ko area ka ne, bayan gidanka ne, dan duk mun taso mun ga haka yake yi. A al'adance bayan gidanka kawai ka zo ka rinka cike shi, ka rinka cike shi, shikenan ya zama naka. Sai ga wancan ma yana cikewa, sai ga inda ka shata ɗin nan muna gani gaba ɗaya hukuma ba ruwanta, ƙarshe sai da zo duk ta mallaka muku, an gane, ya zama naku a al'adance. In ko wani ne ya zo ya rinka cikewa, bai fa zama naka ba. Wannan dai wanda ya cike din, ko da bayan gidanka ne, za ga nasa ne, dan mun taso irin wannan. To shine ma'ana a al'adance menene raya gurin. Kullu ma dalla alaihi al'urfu, da abin da al'ada ta nuna annahu ihya'un, in kai hakan rayawa ne, hasala, shikenan ya zama rayawa. Imma bi ha'idin mani'in, a'a gona ce, a'a zuwa kai katanga, katangar da ba wanda zai iya shiga wajen. In wannan al'adance duk filin nan ba na kowa ba ne, an tabbatar ba na kowa ba ne, amma al'adance idan ka zo kai ka sa katanga ka zagaye, al'ada ta tabbatar ya zama naka, shikenan ya zama al'ada, duk garin haka take. An gane, man wara'ahu aw bi ijra'i ma'in ilayha la tudra'u illa bihi, ko kuma al'adance inda ka jawo ruwa wani waje, ka je ka fasa kogi ka jawo ruwan nan ya zo, ko kuma ka zo ka sa aka yi ma bohol, ko ka zo ka sa aka gina ma rijiya wanda shuke wajen ba zai yiwu ba sai da wannan rijiyar. In al'adance an yadda da wannan, shikenan ta zama taka. Ce ai ni na jawo ruwa a wajen nan, to ba wanda ya sai zo ya ma ƙarfafa ya ce ai na tsane wajen, bayan da wajen ba mallaka kowa ba ne, amma al'adance kai ka zo ka haɗa rijiya a wajen, an gane, sai kake bar ruwa a wajen, kake shuka a wajen, ya zama naka. Au bi garsi shajarin, ko kuma a al'adance ta ina ake samun raya wannan gurin? Sai ka zo ka dasa shukoki, ka dasa bishiyoyi a wannan gurin. To da ka dasa bishiyoyi a al'adancen garinku haka yake al'adar, ai dasa bishiyoyin ka shine alamar raya wannan guri, ya an yadda a shari'a an amince. Ka ji ta hanyoyin da ake ainihin raya guri a al'adance ake bi. Kamar da ni na baka yanzu, al'adance idan bayan gidanka da kududdufi ko unguwarku da kududdufi, sai aka kana zuwa kana ta cikewa, kana ta cikewa, ya zama naka. Mu an yi haka da unguwanninmu duk sun yi. Ina fata an gane. Wani ma da ya zo, da aka zo rana guda sai hukuma ta zo ta karɓe bayan ya gama ginewa, wai za ta yi makaranta, ya maka su kotu sai da ya nasara. Ina fata an gane, ƙarshe sai da aka bashi wajensa. To wannan shine abin da ake nufi a al'adance, raya waje kenan. Adabid salis, ƙa'ida ta uku, man sabaqa ila mubahin, wanda ya riga zuwa abin da ya halatta a mallaka. In dai mubahin ne, ya halatta ya amfani da wannan abin. Ina fata an gane, ta mallaka ma yahuzuhu minhu, ya mallaki abin nan da ya je ya mamaye. Ka riga wani zuwa kama wajen, ka haga rijiya, shikenan ka mallaki wannan wajen. Ka saidin wa nifidin wa milhin wa nahawihi, gashi nan malam ya ba mu misali, duk abin amfani ne, duk abin da ya halatta ne. Abin farauta ne ka riga kamawa, ya zama na kamala. Ba wanda zai kuma zai zo ya ce a mun yi tarayya wannan farauta, shi ba shi ya riga ka ba. A'a, waje ne inda ake samun ainihin gwalagwalai, sai ka riga kama wajen ka fara haƙawa, to ba wanda zai zo ya shiga wannan haƙƙin. Ko fetur, ka san yanzu sai ƙasa ta ce naka ne, dan nan na faɗi Na faɗi ina shiga duk abin da ya shafi su fetur, ina fata an gane, abin da ya shafi su kananzir, abin da ya shafi ainihin makamashi dai shine na faɗi da ake samu a ƙarƙashin ƙasa. Kai ka riga zuwa ka tono wannan guri, an gane ko, to babu wanda zai tarayya da kai a wannan guri. Ta mallaka ya mallaki ma yahuzuhu aw milihin, ko gishiri ne. Wani guri ne ka je malam, kana zuwa kana tona malam ya ga gishiri ne. Ka san gishiri ƙasa ne, a ƙasa ake tono shi yadda gani irin sakan wannan da shauransu. Kana yawace a can kamar ne ka gano wajen, kana kwakulo ya ga gishiri ne, to fa ya zama naka. Sai ka zo kai katanga ka zagaye malam, ka ringa hako kayanka kana sayarwa, ya halatta. Ta mallaka inda ma ya huzu hudun nan, inda ka tattare ɗin nan ya zama mallakar ka shari'a. Saboda me malam ya ce? Saboda hadisin Sayyida Aisha qalat, tace qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mina, kaga mina, munahu man sabaqa ilaihi, mazaunin wanda ya riga wajen ne. Banda yanzu da suka zo suka kyakketa suka ainihin daddatsa, an yi wajen al'afarika yan Afirka, an yi wajen al'asharika yan gabas, an gane ko, an yi wajen Saudiya, amma fili ne fetal. To idan kuka je aikin haji, duk inda kuka je malam zugakku kuka baza tabarmi kuka zauna, ba wanda ya sai ce ku tashi, shine ma'ana. Amma yanzu a ce ku tashi, tunda yanzu an daddatsa. Dan Allah ana ganewa kalmar mina shi ya ba da wannan, shi ya ba da dama. Fili ne gashi nan fetal, mina ta Allah, waje ne na Allah kawai. To ba a ware wani guri an ce sai yanzu da suka zo su suka yi, kuma hakan shi ma maslaha ce malam. Saboda baka wata ita rigimar. Dan Allah ana ganewa, tunda yanzu an yawaita, duniya ta ci gaba. Amma a da sanda Annabi ya faɗa, hayyin kuma fili ne fetal, sai dai yanzu sun yi tantana a wajen, sun yi tanti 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 tanti.
Malam, wanda ya tantin ai nashi ne ke.
Eh, to inda zaka je kai tantin ba yanzu, to amma ai sun riga ka.
Su da suka yi tantin yanzu ya
Eh, to ai shine nace ma a'a, dama ai garin su ne, an yi haka dan maslaha. Ina fata an gane, amma har yanzu ba nasu ba ne, filin Allah ne. Amma da suka yi tanti tanti ɗin nan sai aka ware, kaga ya zama maslaha. In ka taho ba za ka rinka shiga inda za samu matsala ba. Sai aka ware aka ce nan tantin yan Afirka ne, dan a can din ma an ka lura akwai al'afarika. An gane taraddudiyya, zaka ji an ce taraddudiyya, al'afarika, at-taraddudiyya. To duk yan Afirka nan muke, da na gabar da na yamma, akwai inda yan Asiya ne. Dan Allah ana ganewa. To kaga an ka tafi yan Asiya koro ka za su yi. Ka gane, kaga kuma nan wajen kaga an yi hikimomi dan zaka iya shiga ka cutar da su. To walau a ainihin inda aka ware din ma sai an baka tax, akwai shaidar da sai ka nuna zaka shiga. In baka ban ka shiga kaga zaka iya yi musu matsala da matsala. To duk wannan yayi, amma wannan hujja ce ta cewa idan mutum aka ce waje ne fili fetal gashi nan na Allah, kamar yadda muka ce ba wanda ya mallaka. Dan Allah ana ganewa. To duk inda ka riga ka je ka kama guri, to ba wani wanda zai zo ya ce malam tashi in dai ka riga shi. Idan Allah ana ganewa, to Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wali annahu ittifaqun bi mubahin bila idrarin falam yamna minhu kal ijtiyazi. Ina fatan ka gane.
Akan makalla, yanzu kamar a nan, kamar yanzu Kano, abin da na gani a ofis da kusan duk masarauta su suke da wannan abu na a wajen keti wani abu aka zo da gwamnati ta zo aka rarraba, aka ce ga mallaki wanda yake ya shafi masarauta, su suke da mallakinsa, wannan kuma gwamnati ce take da su.
Da mallaki.
Eh, irin su kududdufai aka ce duk na
masarautu ne, su suke iya bayarwa. Eh, ko a daɗin ma ya haka ne.
Jikin gidanku ne, sai kun je gaban sarki su ta hanyar mai unguwa da dagaci, in an je sai ya ba ku.
Gaskiya haka ne, tun talatalan ma.
Yawa, to da suka yi irin wannan abubuwan aka ce ga abubuwan da suke mallakin masarauta, wannan na gwamnati ne ta ƙwace, amma da duk gaba ɗaya kusan abubuwan da a hannun
Da hannun sarki ne. Sarki ne zai iya baka duk inda ka je ka shaci fili. Dan akwai area a nan bayan gidanmu, abban mai je ya tambayi sarki, sarki ce ya bashi. To kaga irin wannan ne da, amma yanzu kaga ya gwamnati.
Wannan abu duk na ga wannan abubuwan.
Eh, to duk ya tsari ne na rayuwa.
Kuma yanzu har yanzu akwai wannan abubuwan, dagaci sai ya tabbatar cewa ku yi wannan na abun nan na Na hukuma.
Na hukuma ne. Eh, na ɓangaren sarki.
Ita kuma gwamnati za ta yadda ita kuma ta mallaka.
Ta ƙara mallaka ma. Duk tsare-tsare ne da ya halatta wannan aiki na ga ce bil urfi, a al'adance yadda aka ce a yi sai an yi. An gane ko yanzu in ka je ka mallaka din ko ka shata din, sai ka je ka nemi izinin gwamnati ta ce ta baka, tun daga kan dagaci ko tun daga kan ainihin sarki, tun da haka dai abun yake. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Babu aljualati, gashi nan babun ju'ala shine wani sakamako da zaka bayar, ai kai wani aiki a biya ka. Aljuala Malam yake cewa lugatan a yaren Larabci musallafatul jimi, jiminsa zai iya ɗaukar ainihin wato harafi uku, zai iya ɗaukar wasali uku ba harafi uku ba. Za ka yi cewa alju'ala, za ka yi cewa alja'alatu, za ka yi cewa alji'alatu. Duk inda ka ji an ce musallaf a Larabci, duk kalmar da ka ji an ce mata musallafa, shine ake cewa musallasu qudurabu. Musallasu quturabu. Quturabu wani babban malamin lugha ne, shi ya fara yin littafin. Daga baya malamai da dama duk sun yi kala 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 kala. An gane, ina da Nailul Arabi fi musallasatil Arabi, Nailul Arab buƙata kenan, wai samun buƙata fi musallasatil Arabi. Na sha ɗauko muku suna nuna muku wajen baiti 2000 ne da wani abu a ciki dai. To shine sai a ce shine irin wannan kenan. An ce musallasu alju'alatu, kaga da rufu'a kenan shi jimin. Alja'alatu yayi, ba za ka ce kai ju'ala ake cewa ba. Alja'alatu ba za ka ce kai mu ja'ala muka ji ana cewa ba, sai dai wanne ya fi shuhura. An gane, ana samun haka a ce ai ga wanda ya fi shuhura ko kuma ga wanda ya zo a cikin Alqur'ani a lugha fasihiya. Ina fata an gane. To in an yi wannan din ba matsala. Ai ma'ana hiya ma yudahu lil insanu. Me ake nufi da ju'ala? Shine abin da mutum yake bayarwa alal amri, akan wani al'amari ya fa'aluhu da ya aikata, ko da aka aikata masa, ya ce ga dan wani abu, in an mun abu kaza zan ba da abu kaza. Ina fata an gane. Kawai shi ya bambanta da ujira ne, kamar yadda malamai suka faɗa. Bambancinsa da ujira, shi wannan sai an yi wata yarjejeniya ta musamman. Ina fata an gane, ta aikin da kuma lokaci. Shi ju'ala babu zancen ga aiki kaza da za ka yi min, babu zancen izuwa lokaci kaza. Kawai duk wani abu da za ka ce wani da Allah yi min wannan abun, ina fata an gane, ka gane, zan dan sallame ka. Ba sai ya ce ma abu kaza zan baka ba, ko da cewa kawai zan sallame ka ya halatta. In ya ce kuma a zan baka kaza din ma ya halatta. Bambancin su da me? Da ujira kenan. Ujira akwai sharaɗin da sai ka ce kwana nawa, ba mu yi ta a baya ba, al'ijara, ko ba haka ba ne ko? Eh, kwana nawa zuwa kuma lokaci kaza kuma kuɗi kaza. Ita wannan kawai za mu iya cewa ɗan wani haƙƙi ne da zaka ce idan kai zan baka kaza. Kamar yanzu batun da muka yi ajiya ma na karan dashi, kaga ju'ala ne karan dashi, za mu iya sa shi a ƙarƙashin ju'ala. Dan Allah ana ganewa? Eh, lada kawai, ladan wani aiki da za a ba mutum ko da ba a sanar da shi ladan ba, ba sai ba in kai man kaza da Allah zan baka lada. An gane ko? Eh, to nawa? A'a, kawai da kai zan baka ya halatta, ju'ala ne. Ko kuma sai ka gama kawai ya kawo abin da ya ga zai ga dama kawai ya baka, ju'ala ne. An samu hujjarsa ne a cikin Alkur'ani da hadisin Annabi. Hukuncinsa malam sunna ne, ba wai lalle ba ne, ba wajibi ba ne. An samu shi a cikin Alkur'ani, wali man jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi zaimun. Wa amma sunna, sunnar Annabi, in dalaka nafarun, an gane, wai duk wanda ya zo da shi to za mu ba shi ainihin nauyin raƙumi ko kuma kayan nauyin raƙumi. Ina fata an gane. To mun mallama na za mu ba shi kayan raƙumi. Fana bi Sa'idin, a sunna an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce in dalaka nafarun min ashabin nabi, wasu jama'a ne daga cikin sabban Annabi suka tafi fi safaratain, wata tafiya safaruha da suka yi ta, hatta nazalu ala hayyin min ahya'il arabi, suka sauka wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Larabawa. Fastadafuhum, sai suka nemi mu baki ne, ko za ku sauke mu, ku dan kawo mana garar baki? Ai ka'ida ce malam, duk inda ka sauka a matsayinka na bako ka je gari, ai garin nan suka yin tarere ka a matsayin ga na bakon su. To garin marowata ne, fa abau an yudayyifuhum, ka gane, fa abau din can sai suka ki su karɓi bakuncin su. An gane, suka ki kawo musu kome na saukar baki. Falu daga sayyidu zalikal hayyi, shugaban wannan ƙauye, shugaban garin, kamar kaje daga cin garin, sai kunama ta harbar. Hadisin dogo ne. Suka yi tafafutuka su sama masa magani, malam su sama ba. Faqala ba'dhum, sai suka ce kai mu je wajen waɗancan mutanen mana bakin can, ko suna da magani. A ga Allah kuna da wani magani? Shine sai ɗaya daga cikin bakin nan sabon Annabi sai ya ce ni ma ana bi raqin lakum, ba zan mun ruqiyya ba, shine ba zan man magani ba, hatta ta ji alula la ju'lan. Kaji kalmar ju'lu ta fito, kaji sababin sa, sai kun ba mu wani sakamako, sai kun biya ni.
An gane, sai kun ba mu dan wani abu da za ku ba mu, tunda sun ki saukar su ko ba ga kan me za mu muku aiki mu ma haka da sun sauke su a su ma a arha za su yi musu. An gane, abulin za su yi musu. Ya ce hatta taj'alu lana ju'ulan, kaji kalmar ju'ulu ta fito kuma ta halatta, domin shine da ya mara ruqiya din ya karanta mafatiha. An gane da kyau ko ai Abu Sa'id al-Khudri ne ko kamar da wata ruwaya ta nuna, ya karanta mafatiha malam sai ya warke. Dan yana tofawa shikenan sai ya warke. Suka kawo garken fa, garken tumakai, garken tumakai suka bashi. Kaga ba lalle ne sun yi sharadin za su ba su garken tumakai ba, shine ma'ana ju'ulan din. Dan Allah ana ganewa, da suka tashi suka je suka kawo garken tumakai suka ba su, suka tawo har za su raba, suka ce a to ya kamata kuma a dawo dai mu tambayi annabi tukun. Kaza ga ya Rasulullahi, kaji har annabi yake cewa da kai waye sanar da kai ruqiya ce ma Fatiha. An gane, yace a wannan abu ya halatta, ni ma ku bani haƙina, a bani humusina, ba gani ma bace tunda ya yaki suka, ni ma a bani humusina, har aka raba aka bashi, kaga ya halatta kenan. Wannan shine ma'anar ju'ulu. Ana kuma an samu ijma'in malamai gaba ɗaya sun haɗa kan, an gane, ya halatta annal ja'ala. Ka gane ya ce ma ja'ala, kaga annal ja'ala wani sa'in na faɗa yayi annal ja'ala fi raddi dallati wal abi'i wa ghairihi ma ja'iza, ba da sakamako wajen dawo da abin da ya bata, ba da sakamako wajen dawo da bawa da ya bata. Kaga koda ba ce ka dawo da shi ba, ana cigiyar wani bawa ya bata, ko wani abin kyauta, ko wani abin naka da ya bata, kaga ba ku yarjejeniya ba, kawai ka gano abin sai ka zo, ah malam cigiya muke yi, ai ga abin da kake cigiya na tsinto shi, sai ka bayar, sai mutum ya ɗauko ɗan wani abu ya baka, shine ja'ala a nan wajen. Dan Allah ana ganewa, ya halatta ka karɓa, kaga ba yarjejeniya ko kai ba, an gane, kuma duk abin da ya baka ɗin nan ka karɓa ya halatta, shine ja'ala. Bawan wani mutum ne ya gudu, kai ka ci da shi, ka gane, ka ci kuikuyo shi, ka kawo mashi, kaga ai ba izini ya baka ma ya ce ka kawo babba, amma kai ka san ya bata, sai ya ɗauko wani abu ya baka, malam ba matsala, shi ake cewa ju'ala a nan wajen. An gane karatun? Na koma sama. Wa fihi salasatu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda uku. الضابط الأول قاعدة تبركو شروطها شرطا جعالة ثلاثة guda uku ne. An takuna min ja'iz tasarrufi, wanda duk zai yi ta ya zamo ya halatta ya tasarrufi da dukiyarsa. Dan wanda bai halatta ya tasarrufi da dukiyarsa ba zai ɗauka dukiyar ne ya bayar. Kullum muna wannan magana, sai ka ji duk inda za a yi magana irin wannan abubuwan ana kawo wannan sharaɗin. Ina fata an gane, wanda duk za a bashi wani abu ko wanda zai ma wani abu din, ina fata an gane, ka bashi wani abun lallai ya zamo zai iya tasarrufi da dukiyarsa. Ma'ana kaga kada ya zama mahaukaci kenan, kada ya zama ƙaramin yaro, ko kada ya zama wawa. Kaunul amali mubahan, ya zama aikin nan da zai ma ya halatta a shari'a. Banda a ce aiki ne da zai ma na ma misali mai na ainihin giya, ko kaga giya ya haramun ne dama, to kada ya zamo aikin irin na kamar abin da bai halatta ai ba ne, domin bai halatta ba fi gina in wazina, kawai a baka kwangilar ka je ka ringa kiɗa a biya ka, ko kuma zina. Ina fata an gane, wani hauhi da makamancinsa, duk dai abin da aka haramta amfani da shi a rayuwa bai halatta a ce an baka damar kai wannan ba, ko a sa ka kai a ce za a biya ka kai, haramun ne wannan. Saboda wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan shine sababi. Kaunul ju'li ma'luman, kasancewar ladan da za a bari ya zama sananne. Ina fata an gane, sananne, an gane, a ce ga abu kaza da za a baka, ko kuma a wurin sun ce ko da majahulan ne ma ya halatta. An gane ko shi ainihin aikin da kai abin da za a baka din, cewa wani da Allah ya min kaza, an gane, shi kenan kawai sai kai, ba sai ka ce lalle ba ni kaza ba, kana gama ya kawo wani abu ya baka, ya halatta. Shi yasa suka ce fa in sharaɗa, idan ya ainihin wato ce bin ru'ya, a nan ana nufin bin ru'ya aw bil wasafi, shi abun nan ya zamanto an siffata ma zan baka kaza, ko kuma a kai kaga abun, fala tajuzu illa bi awadin ma'lumin li'annahu aqdu mu'awada. An gane, daidai ne a nan wajen a sanar da kai cewa abin da za a baka. Idan kuma an gane kawai yi kai ma ba a gaya ma ba, sai aka kawo abun nan aka baka, malamai suka ce di yayi. الضابط الثاني قاعدة تبيو من أعد نفسه لعمل فعمل لغيره بإذنه استحق الأجرة. Wanda ya shirya kansa, ya tanadi kansa don yin wani aiki, kuma sai wa waninsa aiki bi iznihi, da izininsa, to ya cancanta ya bashi lada. Kamar ma'ana misali a nan wajen kalmar lahi, masunci mai sun kifi, ya tanadi kansa kawai zai zo yana nan bakin ruwa, sai ka zo ka ce da Allah so nake a kamo min kifi, sai ya shiga ya kamo ma.
To da izinin sa ya je ya kamo ma, ya ka biya shi. Malam ya ce wal hajjami, kamar masu yin ƙaho. Za ga masu yin ƙaho ai za a ce laluba sama ake yi, ya tanadi kansa kawai don ƙaho, ko ya tanadi kansa don yin aski, ka gane ko? To idan ka ce da Allah zo kai mun ƙaho, sai kai makahon, kaga da izini ne, sai ka biya shi. Au qasar, mawanki, mai wankin kaya. Yanzu ba akwai mawanka ba, sana'a bace da suke yi. To in suka kawo wankin ko haka kawai sai ya zo ɗibi kayanka ya wanke ma ba tare da izini ba, ba za fa a biya shi ba. Shi yasa aka ce bi iznihi. An gane? Ligairihi, duk wani wanda ya shirye kansa sana'a ce ya mai da wani aiki da yake yi. Wal hayyadi wal dallali wal kayyali wal wazzani. Malam ya ce kai washi buhuhum mimman yarsudu nafsahu litakasub bil amali. Duk wanda ya ware wani aiki da yake yi dan neman abinci, sai ya zo ya ma aikin nan da izinin ka, sai ka biya shi. Idan ba da izinin sa ba ne, shine doka ta ƙarshe. Gashi nan azzabidu.
Akwai masu wankin takalmi haka a masallatai, wani zubin da ka aje takalmi.
Su ake magana yanzu. To wannan su ne ga su man amila li ghairihi, ga su.
Yawwa, da masu wankin mota.
To wancan mun gama da shi, an gane? Ai shi yake zaune yake aikin, sai ka je ka ce da Allah wani yi mun, ina ba da an gane, to sai ka biya shi. Amma ga dokar ta biyu ta ƙarshe, man amila li ghairihi, wanda yayi wa wannan sa aiki, gashi nan magana ka ta shigo, amma fa bi ghairi iznihi, ba ta da izinin sa ba. Kawai na zo na ajiye takalmi na, sai ka zo ka wanke, kawai in suru kayana in sa in tafiya ta, ba ka biya shi ba. Lam yastahiqqa iwadan, bai cancanci a bashi ju'al ba, bai cancanci a bashi lada ba. An gane? In ka ga dama ne kawai, amma bai cancanta ba ko kaɗai, saboda bi gairi izini ne. Shine duk magana da ka faɗa yanzu, wankin takalmi na kawai na ajiye a masallaci, sai ka zo ka tarar yaro ya wanke ma, kamar gilashi da suke wankewa yaran na, za ga ba a biyan su. Sai in ka ga dama motar ka kawai ka ajiye, sai ka zo ka tara an wanke ta fes, malam, ko godiya ba za ka yi ba, kai gaba kawai. Lam yastahiq iwadan shine abin da malam yake cewa, saboda ai bai tanadi kansa don wannan sana'ar ba ne, kuma ma ya tanadi kansa don sana'an nan, an gane, baka ce yayi ba, baka da an ce bi iznihi ba, kuma nan aka ce bi gairi iznihi. Ko ya tanadi kansa sana'ar yake yi, sai in kai ka ce yi min, shine zaka biya shi. Shine batun da muke. Amma mutukar ba kai ka ce ma ba, a kawai ya ɗauka yayi, ina ba da an gane ko? Lam yastahiqqa iwadan illa, sai a waje bi kawai, illa fi raddi abiqin aw taqlis mata'in, inda shari'a ta ce lallai ne sai ka biya, ko da nan ba izininka, wajen dawo da bawanka ne. Saboda wannan ana ganin in aka ce ba za a ringa biyan su ba, to bayi za su salwanta, dukiyoyin al'umma ya salwanta. Yasa shari'a ta ba da dama don a ringa biyan su. In ba haka ba, da dama bayi za su gudu, kowa sai ya ce to ai in na je na kamo ba za a ban komai ba, shari'a ta ce kada ban komai. Alhali ka sha wahala wajen kwamushe shi da kama shi, ko ka kawo shi tun daga wani gari, kai ma wataƙila ka ba da kuɗi, kai komai ka kawo mutum. To a nan lalle an ce duk wanda ya kamo ma bawanka, ba sai ka ce ba sai kai mai izini ba, shi ya san bawanka ne ya bata, so ake a alkinta dukiya a nan wajen. Ana ganewa? Aka ce ka biya shi. Aw talhis mata'in, shi ma a nan an ce dole ka biya shi. Ko wajen kuɓutar ma da wani amfani na rayuwa, wani abin amfani ne na rayuwa na al'umman musulmai, an gane, kai ka tabbatar abin nan na dan uwanka.